Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yar karuwa, kashi na 15. Suna isa gida Jannat ta yi saurin ficewa daga motar, ko gama fakin Fina ba ta yi ba. Wani irin ciwon mara ne ya murɗe ta, ga wani azababban amai da ke taso mata. A guje ta ƙarasa cikin gidan, ta isa cikin falo. Momi suna tare da ƙanwarta Antizi da ta zo suna hira. Sai ganin shigowar Jannat suka yi kamar an je hota. Suka yi saurin duban Jannat, Momi na saurin tambayar, "Lafiya Jannat? Ko ciwon maran ne dai?" Jannat maimakon ta yi magana sai zubewa ta yi a tsakiyar falon, ta shiga sheƙa aman da ya kubce mata. Sosai take aman, hannun da guda da fada mararta da ke wani irin kartawa da matsanancin ciwon da ba za ta iya misaltawa ba. Dukkaninsu suka rufe akan ta suna mata sannu cike da tausayi. Momi na riƙe da ita ta gama sheƙa aman, tana faman sauke numfashi a wahalce. "Wayyo momi, marana, wayyo umu." Jannat ta ce a galabaice, tana sake ƙanƙame hannun momi da ke riƙe da ita. A haka Fina ta shigo ta same su, a guje ta iso wajen tana yi wa Jannat sannu, yayin da ita kuma Antizi take kira Rabi mai yi wa momi aikin gyaran ɗaki, domin ta zo ta gyara wajen da Jannat ta yi ama. Fina ce ta kama hannunta suka nufi room ɗinsu. Momi na biye da bayansa da jakar Jannat da tun shigowa da ta yi jifa da shi. Hijab ɗin Fina ta taimaka mata ta cire, domin niƙab ɗin dama tun a cikin mota ta cire sa. Toilet Jannat ta nufa tana sake jin wani sabon aman na taso mata. Dama haka take fama duk idan za ta yi period ɗin. Abin haɗe mata biyu yake yi, ga amai ga tsananin ciwon maran da ke galabaitar da ita. Sai dai amai fin sau 5 a yini idan abin ya yi kamari. Shi saka take tsananin galabaita, wani time ɗin har drip ake saka mata saboda yadda take galabaita. So sai ta sake wani aman mai yawa kafin ta haɗa ruwa mai mugun ɗumi, ta yi wanka tare da gasa mararta da yake masifar ɗaure mata. Babu laifi ta ji ƙarfi sosai, kuma alluran sai a lokacin ya fara yi mata aiki, domin ta fara jin ciwon marar na raguwa. Sai tashin zuciya da take ji tamkar wata mai juna biyu. Ko da ta fito ta sami Fina zaune tana fifita mata maganin da momi ta sake tafasa mata. "Sannu bestie, ya jikin?" Cewa Fina cike da damuwa, ganin yadda har idanuwan Jannat ɗin sun fara faɗawa. "Da sauƙi Fina. Ciwon maran ya fara yin sauƙi, zuciyata ce take tashi. Ko za ki bani kanumfari na tauna, please?" Fina ta miƙa mata kwaf ɗin maganin ta ce, "Okay, da wuri ki sha wannan kafin na kawo miki gloves ɗin." Ba musu Jannat ta amshi kwaf ɗin maganin ta kai baki. Duka ta shanye tana jin yadda ɗuminsa ke sauka a cikin cikinta. Da kyar ta lallaɓa ta saka rigar shan iska, ko brassiere bata mayar a jikinta ba. Ta haye bisa gado ta kwanta. A taron Momi da Fina tare da Antizi suka shigo ɗakin suna yi wa Jannat ɗin sannu. Ta amsa da murmushi a saman fuskarta sosai. Momi ta dube ta tace, "Ko Lami ta dafa miki abu mai ruwa-ruwa ne tunda ba kya son cin abinci mai nauyi idan kina wannan halin?" Kai Jannat ta jinjina ta ce, "Mami, idan da fulawa ta yi min wannan wainar fulawa ɗin. Abu mai yaji sosai nake jin ci." Duk tausayi Jannat ta ba su yadda ta yi magana a narke. Momi ta jima tana jinjina lamarin zuwan period ɗin Jannat. Domin akan ta fara ganin macen da idan za ta yi period take zuba ƙaramin laulayi, tamkar wata mai ciki. Domin ga baki ɗaya yanayin ta sauyawa yake yi, ko abinci ba ta iya ci sai kwaɗayin su ɗan wake da abu mai yaji. Ita kanta Antizi mamaki ta dinga yi da Momi ke sanar da ita kalolin wahalar da Jannat ɗin ke sha. Wai ma dan hakan an samu ci gaba akan shekarun baya da hasuma take yi saboda azabar ciwon mara idan ya tarnike ta. Sannan Fina ta sake yi mata kafin ta miƙa mata kanumfarin da ta ɗebo mata a hannu. Ta amsa ta watsa su a baki, ta ajiye sauran bisa bedside. Gyara kwanciyar ta yi tare da limshe idanuwanta tana sauraron yadda ciwon maran yake hawa yana sauka. Bacci bacci ne ya fara fusgarta, hakan ya sanya ta gyara kwanciyarta sosai. Tana fata idan ta tashi baccin ta ji ciwon maran ya tafi. Kiran yasan bici ne ya shigo wayar da ke ajiye bisa saman sofa. Fina ce ta ɗauko wayar ta miƙa mata tana faɗin, "Shirin ne Jannat, ɗauki mana." Jannat ta narke fuska ta ce cike da shagwaba, "No Fina, please ki ɗauka ki ce ba ni da lafiya ne." Fina ta miƙe kafaɗa ta ce, "Gaskiya Jannat ba zan iya ba. Gara ke ki ɗauka, zai fahimtar da gaske baki da lafiyar. Har ya ɗaga kafa daga kiran da zai yana tambayar ya jikin naki." Sosai Jannat ta fahimci abin da Fina ke nufi, hakan ya saka ko da wani kiran ya shigo, ta yi ƙarfin halin ɗauka. Yanayin yadda ta amsa sallama kaɗai ya fahimtar da shi ba ta jin daɗi, don muryarta ta yi ƙasa sosai fiye da ko da yaushe. Ko da ya tambaye ta me yake damunta, ce masa kawai ta yi ciwon kai ne da zazzaɓi. Nan da nan duk ya biya ruɗe yana tambayar ta sha magani? Sun je asibiti ne? Ita sai ma abin ya so ya bata dariya. Cikin narke murya ta sanar da shi ba fa sosai ba ne ciwon, kuma ta sha magani. Yanzu ma tana son yin bacci ya kira. Hakan ya saka ya bata haƙuri, haɗe da yi mata fatan samun lafiya. Ya ce ta yi baccin ta zuwa anjima idan ta tashi zai kira ya ji a jikin nata. Daga haka suka yi sallama. Jannat ta kashe wayarta tana sakin ƙaramin tsaki. Kai kawai Fina ta karkaɗa, tana mamakin yadda Jannat ke mai SM bici, wanda ita san bata ga abin da Aliyu ya fi shi da shi ba. Da hajjin din take ganin ba za ta iya baiwa Shirin ɗin zuciyarta ta manta da Aliyu ba. Sai dai kuma idan ta tuna shirin soyayya wanda babu ruwansa da fifiko, sai ta ji ta yi wa Jannat ɗin uzuri.
Lami ce ta shigo cikin ɗakin, hannunta ɗauke da plate ɗin da ta zubo na fulawa ɗin da ta soya wa Jannat. Ta yi mata sannu da jiki, ta ajiye plate ɗin daga saman bedside, ta fice. Cikin sauri Jannat da bacci ya fara son ɗauka, ta tashi zaune, miyanta na tsinkewa. Sosai wannan fulawa ɗin yayi mugun kyau, ya soyi irin yadda take so. Daddaɗan ƙamshin yajin tafarnuwar da aka zubo daga gefe ya doki hancinta. Gefe guda kuma Lami ta yayyanka su tumatir da albasa har da kokumba. Ai babu shiri ta janyo plate ɗin ta ajiye a tsakiyar kafafunta ta fara ci. Fina ce ta hayo bisa gadon tana faɗin, "Kai, wannan ƙamshi gaskiya da nisa ai wannan kwaɗayi." Jannat murmushi kawai dai tana sake yagar wainar ta kai baki. Suka haɗu su biyu suka tada plate ɗin wainar fulawan tas. Jannat sai faman siɗe ragowar yajin take yi, tamkar wata mayya. Ita da kanta tausayin kanta take ji idan tana cikin wannan yanayi. Domin ganin farko ne zai mata ya ga yadda take yi, ya ɗauka cewa mata aure ce mai laulayin ciki. Tashi ta nufi toilet, bayan ta buɗe drawer ta ɗauki ledar pad. Kamar yadda ta yi zato ko abin ne ya zo. Don kafin ma ta kai ga shigewa toilet ɗin, ta ji ɗuminsa ya fara taɓa pant ɗinta. Sai da ta sake watsa ruwan ɗumi, ta sake daddanna mararta, sannan ta kintsa kanta ta fito. Gado ta nufa ta kwanta tana sanar da Fina cewa bacci take ji. Don Allah ta saka mata wayarta a silent, don ba ta buƙatar wani ya kira ya yanke mata baccinta. Zuwa dare Jannat ta samu sauƙi sosai, sai tashin zuciya da ke damunta. Dama kuma haka take har sai ta gama ta yi wanka take dawowa normal. Misalin ƙarfe 9 na dare ta kammala shirya luggage ɗinta da za ta wuce Abuja da shi. Ba wasu kaya mai yawa ta ɗauka ba, kala biyu ne kaɗai, sai kayan bacci da undies. Ashobin da tela ya gama ɗinkawa ya aiko da shi tun yamma, har da shi ta haɗa a cikin luggage ɗin. Kusan su ne ma suka cike akwatin. Domin lace ne kuma irin ɗinkin nan mai falmar na yayi aka musu. Ba ƙaramin yaba ɗinkin Momi da Fina suka yi ba time ɗin da ta gwada rigar. Fina har cewa ta yi tamkar ita ce ma amaryar, saboda yadda ɗinkin ya zauna mata sosai. Waya ta ɗauka ta kira Ummu, ta tambaye ta yaushe za ta shiga Abujan ita. Ta sanar da ita cewa sai Friday za ta shiga. Don haka da zarar ta iso za ta sanar mata, ko ta aika direba ya ɗauke ta ya kai ta masaukin da za ta sauka. Tana gama yin waya da Ummu, Abba ya kira video call. Sun daɗe suna magana akan kuɗin gadonta da aka siya hannun jari a wani kamfani ana juyawa. To ribar ya hauhawa sosai. Shi ya saka abban ki neman shawarar ta akan me take ganin ya dace a siya, a sake ajiye mata a matsayin kadara. Jannat ta ɗan yi shiru alamun nazari, zuwa can ta dubi Abba da yake mata murmushi, ta ce, "Abba, idan har yawan kuɗin ya kai a gina ko da ƙaramin masallaci ne, ina so a gina a matsayin sadakatar jariya. Ina fatan Allah ya kai ladan wajen babana." Abba sai ya kasa ɗauke dubansa daga Jannat ɗin. Yana jin ana sabunta masa ƙaunarta a cikin zuciyarsa. Wani irin ƙauna wanda ko akan 'ya'yan cikinsa ba a jarabci zuciyarsa da ƙaunarsa kamar hakan ba. Wanda Allah shi kaɗai ya bawa kansa sani akan hakan. Mamana, kin yi tunani mai kyau, irin tunanin da ba kowane ɗa yake yin irinsa ba. Sai wanda ya haifi ya kuma san darajar iyayensa suna raye ko ba sa raye. Tabbas Kabiru ya bar mana nagartaccen irin da za su ci gaba da yin alfaharin haihuwarki har ƙarshen numfashi. Kuɗi za su isa Jannat, ko ba su isa ba zan saka nawa jarin, mu yi tarayya wajen lada. Zan yi wa Amar magana ya zana mana kyakkyawan zanen ginin masallacin. Dama akwai wani ƙauyen da ke buƙatar a samar masa da masallaci domin su riƙa yin ibada. Insha Allah da na koma Jos, za a shiga ƙauyen a nemi filin da zai isa. Bayan Ammar ya gama zanen ginin ya turo. Allah ya miki albarka mamana. Ya baki zuri'ar da ke ma za su duba bayanki. Ya maganin Shirin, ina fata dai baki same sa da wani matsala ba. Duk da ya ce har yanzu ba a fara kula shi sosai ba. Haka ne mamana? Ya kare magana yana kallon yadda Jannat ta yi saurin kai hannu ta rufe fuskarta. Cike da tsallar shagwaba ta ce, "Allah Abba, ina kula shi." Abba ya dariya sosai kafin ya tsaye da dariya yana faɗin, "To ya gode mamana. Amma dai a sake bashi kulawa, kin ji maman Abba?" A kunyace Jannat ta ce, "To Abba." Ina haje inna, tunda ita waya baya zama a hannunta. Mun yi korafi ta ce ibada ta je yi ba zaman riƙe waya tana amsa kira ba. Kuma ina missing ɗinta sosai. In kuna tare ka haɗa mu please. Ta yi magana cike da magiya da shagwabar da bata ma sanin tana yi wa Abba, saboda yadda ya sabar mata da janta a jiki ya mai da ita tamkar aminiyarsa. Abba ya ce cike da kulawa, "Sorry mamana. Ba ma tare, yanzu muka rabu da ita. Sun fita siya da kawar da taitan a Madina. Amma zuwa da safe zan haɗa ku idan na je masaukin ta, kin ji ko?" Jannat ta yi masa godiya suka yi sallama da juna. Bayan Abba ya sanar da ita cewa su kula a wajen bikin nan. Saboda iya ciro da kansa ya korafin cewa me yasa Abba zai bar su suna zuwa bikin ƙawaye. Abban ya sha mamaki sosai da Amar ya yi wannan korafin, domin sam shi ba mai shiga sabgar su Afra ba ne. Bari har ya ja su a jikinsa sake da shi sosai. Jannat da ajiye ta tana jin ƙaunar Abban nata na sake bin jinin jikinta. Tabbas Abba ya maye mata gurbin uba mahaifi har da ƙari. Don bata taɓa yin maraicin rashin mahaifi ba tun da ta taso. Hasali ma ta tashi ne bata san tana da wani uba mahaifi bayan Abba ba, domin shi ta sani. Saboda Kabiru Ciroma ya rasu tun tana da shekaru 2 ne kacal a duniya. Ta miƙe a hankali ta fice daga cikin ɗakin su domin zuwa wajen su Momi da ke can suna kallo a falo.
Wayar ta riƙe a hannunta ta fito, tana mamakin yadda Shiram ya iya kai ƙararta wajen Abba, ya ce wai ba ta kula shi sosai. Istanbul, Turkey. Yinin yau baki ɗaya su mami ba su sanya Amar Ciroma a cikin idanunsa ba. Da sassafe ya fice daga gidan, ya je can hotel ya kama ɗaki. Ya yi gininsa a can. Bacci ya yi sosai, kasancewar daren jiya baki ɗaya ya ƙarar da rabinsa ne cikin wani yanayi da ya shiga na kunci da damuwa. Shi yasa yanke shawarar bar masa gidan, domin baya ƙaunar ganin girmawar yarinya a cikin idanunsa ko sauraron muryarta. Kira sosai mami ta dinga yi masa, amma sai shaida mata cewa wani aiki ne taso a kamfani aka neme sa. Yana kammala amsa call ɗin sai ya kashe wayoyinsa duka, ya ci gaba da hutawa a cikin ɗakin hotel ɗin, tare da rarrashin zuciyarsa akan ta ci gaba da yi masa adalci wajen danne soyayya halittar da baya fata ya daina jin ƙaunarta har abada. Yana da roƙon zuciyar ne da ta sassauta masa wajen ci gaba da binne komai a ƙarƙashin ta, kamar yadda ta yi masa adalcin yin hakan tsayin shekaru. Bai bar hotel ɗin ba sai kusan 9 na dare. Zuwa time ɗin ya ji zuciyarsa ta sake sosai, babu irin wannan kuncin da ya tashi da shi na tsanar yarinyar. Da baya jin ko an yi auren za ta taɓa samun kansa, bare har ta mallaki zuciyarsa. Ko da ya shiga gidan ya same su duka a zaune suna dakon dawowarsa gidan. Kallo ɗaya ma mami ya tabbatar tana cikin fushi mai tsananin gaske. Yi ya tamka bai fahimci komai ba, ya isa wajen da take zaune cikin three seater. Zama ya kusa da ita, ya hugging ɗinta yana faɗin, "Mami, I miss you. Yau duk ba mu haɗu ba, aiki ya taso. Meeting muka yi da wasu 'yan ƙasar France. Bari ne wanka na fito, ina son shan fruit, please." Yayi magana a narke kamar ba shine wannan muskilin mara dariya ba. Labiba ce ta zuba masa idanu tana mamakin halayyarsa. Mami ce ta ture kansa daga jikinta tana faɗin, "Ai ka kyauta daga kama wayoyinka ka kashe su duka. Kuma wani irin meeting kuka yi, ai dai ka ba wayarka koda guda ɗaya ce a kunne. Kuma kana nufin tun safe sai yanzu ne kuka gama meeting ɗin?" Ta tambaye tana tsare shi da idanunta. Limshin nasa yi tare da buɗe su a kanta, yana sake narke mata fuska. "No mami, tun 3 muka tashi, na wuce hotel na ɗan huta ne. Na yi wani aiki domin bana buƙatar hayaniya a nan ɗin." Mami mamaki ne ya kusa kashe ta, domin ta gano cewa kai tsaye Labiba ce yake kira da hayaniya a cikin gidan nasa. Ta tsuke fuskarta sosai kafin ta ce, "Okay, mu ne hayaniya kenan ko son?" Cikin sauri Amar Ciro mai miƙe ya nufi hanyar wucewa room ɗinsa. Yana sanar da mami cewa a yanka masa fruit zai fito ya sha idan ya yi wanka ya kintsa. Yana farin wajen Labiba ta sauke ajiyar zuciya, tana jin zafin yadda har ya wuce ɗakinsa bai nuna ma ya san Allah ya ruwan wata halitta bayan maminsa a cikin falon ba. Ganin mami ta maido dubanta zuwa gare ta, ya sanya ta yi saurin gyara mood ɗinta. Ta miƙe tsaye tana saurin faɗin, "Mami, bari in yanka masa fruit ɗin. Ana ga akwai su a fridge." Mami ta washe baki ta ce, "Yau daughter, kin ko kyauta. Ki yi haƙuri, hankalinsa ya yi gaba, ko lura da ke ma bai ba ya wuce." Da kyar Labiba ta iya danne takaicin da ya taso mata iya wuya, kafin ta kakaro murmushi ta ce, "Ba komai mami. Ai tunda da ya amince na zama abokiyar rayuwarsa, komai zai yi a yanzu ba zai bani haushi ba. Because I love him, mami." Mami daɗi ya kashe ta, ta jinjina kanta ta ce, "Yau daughter, haka nake son ki fahimta. Duk wani jin kansa ki zuba masa ido. Lokaci zai zo da zai nuna miki kulawar da baki taɓa tunani ba. Allah dai ya nuna mana auren naku lafiya." Labiba ta ce, "Amin mami. Bari na je kar ya fito ban gama ba, kin san ba ni da sauran aiki." Daga haka ta wuce kicin, tana jin takaicin Amar da ita kanta maman suna sake lulluɓe zuciyarta. Fridge ta buɗe, ta ciro fresh fruit, ta wanko su ta zo ta fara yanka su a cikin wani kyakkyawan bowl. Ko da ta kammala haka ta bar wajen bata gyara ba, ta fito daga kicin ɗin ta nufi ɓangaren dining. Bayan ta ajiye kyakkyawan bowl ɗin da ta rufe samansa da ledar da ake wrapping abu. Sai dai kicin, freezer ta buɗe ta ɗiba soyayyen catfish, ta yi masa warming ɗinsa. Ta kifa wani plate ɗin a saman na kifin. Ta fito zuwa ɓangaren dining ɗin. Roban yajin da ke aje a saman dining ɗin ta buɗe, ta barbaɗa masa a saman kifin. Ta ɗauki guda tana ci, daɗin suyan na ratsa haƙunyarta. Cikin falon ta koma tana ci gaba da cin kifin da ke hannunta. Kusa da mami ta zauna tana yaban daɗin suyan kifin. Mami ta ɗan taɓe baki ta ce, "Ai kin san Hajiya Inna da ɗiyar karuwan nan sun iya gyara kifi. Tunda Abba na so ita ma yarinyar haka." Labiba ta ɓata fuska ta ce, "Mami, ki dai kin tsani waɗannan halittun guda biyu, Zinariya da ɗiyarta. Amma ni kuma ina ma yarinya kallon innocent. Kyawun ta kawai nake wa kishi, babu inda ta ba Hajiya Nuratu a kyau da zubin halitta." Mami cike da tsananin hasada yadda duk wani wanda ya san Nuratu da ɗiyarta sai ya yabi kyau da nutsuwar Jannat. Ta ce, "Kyawun banza, tunda bari kike mora ba mazan sunna ba, kai ci da kyawun da zai janyo maka shiga wuta." Mami ta ƙare magana zuciya tana sake cika da jin zafi da wani irin mummunan kishi akan Nuratu da ɗiyarta. Labiba ta sake kyakkyawan murmushi ta ce, "Mami kenan. A zancen na ga ranki ya ɓaci sosai. Yanzu dai dan Allah ki roƙi baby mu fita shopping da wasu wuraren buɗe idanun. Sa'an ta fara na ta turo min da list ɗin irin sayayyar da zan yi musu." Mami ta kama baki ta ce cikin sauri, "Amma dai kin san Amar ba zai jure yawo da mu yin siyayya ba daughter. Zan da yi masa magana ya nemo ni ya biya sa, wanda kullum zai zo ya fita da mu."
Labiba ta ce cikin ko oho. In dai zai nemo ɗin kuma ya ba mu card ɗinsa guda don yin shopping, ai babu damuwa, mami. Mami ta saki murmushi da jin alfaharin cewa Amar ɗin ya kai yin wannan halin girma. Ta ce, "Hakan za a yi, autan momi, bari ya fito zan yi masa magana." Kafin Labiba ta ce suka jiyo takunsa ya fito. Duban sai ya fara kaiwa zuwa ɓangaren dining ɗin. Ya hango abubuwan da ke aje a wajen. Tabbacin mami ta yanka masa fruit ɗin da ya buƙata kenan. Maimakon ya isa cikin falon kai tsaye, sai ya waske zuwa dining area ɗin. Su mami suka bi shi da kallo kafin ta ce da Labiba, "Tashi ki je ki ko akwai abin da yake so bayan fruit ɗin." Labiba ta kalli kanta tana sake duban yadda kayan baccin da ke sanye a jikinta masu kauri suka ɗan kama ta. Kanta babu komai, domin ita ɗin ba gwanin rufe kai bace sai idan za ta fita. A haka ta isa wajen dining ɗin ba tare da tunanin cewa za ta ɓata zuciya Ammar Ciroma ba. Tana isa ta ja kujerar da ke facing ɗinta ta zauna tana faɗin, "Baby, barka da fitowa." Ammar ya ci gaba da danna wayarsa ba tare da ya ɗago kansa ya dube ta ba, domin yana da tabbacin kayan bacci ne a jikinta. Zuciyarsa ta sake ɓaci yana mamakin yadda mami za ta dinga bari tana kusantarsa da irin waɗannan shigar, tamkar wata muharramarsa. Bata tattara ba ta sake faɗin, "Honey, ko kana buƙatar tea ne? Ga dai fish nan na yi maka warming na zuba yaji." Nan ma shiru bai tanka mata ba, tamkar gunki ke magana. Takaici ya sanya Labiba kai hannu, ta buga table ɗin domin ya ɗago ya fuskance ta. Ya kuwa ɗago ɗin, amma kallo ya watsa mata sai da ta ji hantar cikinta ta kaɗa. Ta yi saurin sadda kanta ƙasa tana jin wani zafi a cikin zuciyarta. Da wani irin kakkausan murya ya ce, "Bar nan wajen, stupid girl." Labiba ta yi saurin miƙewa tsaye cike da tsananin ɓacin rai ta ce, "Ko me za ka yi, ni ce dai zaɓin mamin taka da take fata mu rayu tare. Please ka daina hantara ta, domin lokaci zai zo da zaka dinga bina kana buɗe abu mai muhimmanci a." Tsawon da ya buga mata ne ya katse ta daga ƙarasa kalamanta. Ta wuce da sassarfa ta bar wajen tana zagi da tsine masa a cikin zuciyarta. Ammar Ciroma kuwa tsananin ɓaci da ransa ne ya sanya ya ji baki ɗaya shan fruit ɗin ma ya fita daga ransa. Ya miƙe tsami ba wajen ba tare da kalli wajen da plate ɗin kifin yake ba. Duba ɗaya mu cikin falon ya ɗauke kansa ya nufi hanyar komawa ɗakinsa. Yana duk da shigewa cikin corridor ɗin ya jiyo muryar mami a kausashe tana kiran sunansa. Da baya ya dawo yana sake haɗe fuska. Ya iso cikin falon. Kusa da mami ya zauna yana faɗin, "Mami, gani." Mami ta dube sa tana sake haɗe fuska ta ce, "Me da za ka koro ta alhalin ta je ne ta ji ko akwai abin da kake so?" Ammar, ka kiyaye ni fa, ka fara kai ni bango, kana ji na ko? Ammar ya ce cikin sauri, "Allah ya huci zuciyarki, mami. Amma mami, me yasa ba za ta dinga rufe jikinta idan ina nan ba? Ni ba na son shiga banza da rashin kamun kai, mami." Mami cike da ɓacin rai ta dubi Labiba ta ce, "Daughter, ba mu guri please." Labiba ta wuce ɗakinsa tana jin zafin yadda ya siffanta ta da rashin kamun kai. Bayan wucewar ta faɗa sosai mami ta rufe sa da shi akan irin wulakanci da diskin da yake wa Labiba. Ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Shi dai Ammar ya yi ƙasa da kansa kawai yana sauraron ta. Haƙuri ya bata bayan ta gama balbale sa da masifa. Bata kula shi ba har sai da ya riƙo hannunta yana sake bata haƙuri. "Muna buƙatar fita yin shopping gobe da zaga wasu wuraren. Idan baka da time, ka samu wanda zai dinga fita da mu idan muna buƙatar hakan." Ciwon mami har lokacin bata saki fuska ba. "To mami, insha Allah zan kira Nawaf zai kai ku duk inda ya kamata. Akwai card ɗina da zan ba ku yi amfani da shi. Dama na yi tunanin haka tunda ni ba da isasshen lokaci, mami." Mami ta taɓi baki ta ce, "Ai tunda na zo da wacce baka ƙauna ba za ka taɓa yin lokacin mu ba, ni na sani." Shi dai Ammar lallaɓe mami yayi ya wuce zuwa room ɗinsa, zuciyarsa na sake shiga cikin tsananin damuwa. Ya ƙosa mami su gama kwanakinsa su wuce ko zai samu nutsuwar zuciyarsa. Tunda mami ta zo tare da Labiba, ya ji gaba ɗaya duniyarsa ta shiga cikin ƙunci. Yana kuma ɗakinsa ya kai zaune bisa sofa, ya dafe kansa da ya fara yi masa ciwo sakamakon faɗan da mami ta dinga ɗaga murya tana yi masa. Zazzafan huci ya fitar, yana sake jin yadda zuciyarsa ke sake matsewa da wani irin yanayi da ba zai iya misaltawa ba. Wayarsa da ke aje a saman mirror ne ya fara kukan neman ɗauki. Ya miƙe a nutse ya isa wajen. Ya ɗauki wayar, idanunsa na sauka akan sunan Abba. A nutse ya receiving call ɗin tare da saka waya a hands free. Ya koma wajen sofa ya zauna. Gaida Abba ya cike da ladabi, muryarsa a matuƙar sanyaye. Hakan ya sa Abba fahimta cewa Ammar Ciroma na cikin damuwa, domin ya fi kowa karanta halayyarsa kakaf. "Ammar, what's wrong with you?" Abba ya tambaya cikin harshen Nasara. Yana sauraron jin amsar da Ammar Ciroma zai bashi. Tamkar ba zai ce komai ba sai kuma buɗe baki ya ce, "Abba, mami." Abba ya saki murmushi tamkar Ammar na gabansa kafin ya farta. "Me mami ta yaron Abba?" Ammar Ciroma ya saki murmushin da iya fatar bakinsa kaɗai ya tsaya. Yana jin sanyi na sauka a cikin zuciyarsa. Domin ya sani Abba ya fi kowa iya karantarsa da yadda yake bi da shi. Cike da narke murya ya ce, "Abba, na ƙosa su koma Naija. Ba na son wannan ziyarar tunda ba ita kaɗai ta taho ba. Please Abba, ka kira ta ka ce su koma. Wallahi kullum cikin yi min faɗa take akan yarinyar nan." Ya dakata da kalamansa, kansa na sake yi masa ciwo. Domin ya tsani yawan magana.
Shi ya saka bai iya doguwar hira a waya sosai ba. Idan Abba da Abba ba ne ko Hajiya Inna da suka fi kowa sanin lagonsa, da suke jin ra'ayinsa har yayi surutun da bai shirya yi musu ba. Ina ji yanda Abba ke dariya sosai kafin ya tsaye da dariyarsa ya ce, "Son, me saka zaka kosa su dawo? Alhalin ta kawo maka diyar Barira ne ku fahimci juna. Ina ce kai da bakinka kace ka amince da Labiba yanzu ko?" Amma kamar zai saki kuka haka yake ji, cikin wani murya ce, "Abba, ba da zaɓin da ya wuce yin hakan ne. Amma still wallahi ba na son ta, Abba. Dan Allah su taho haka nan, ni ko auren za a yi ba zan taho ba." Abba ya ce cikin sauri. "Ai kuma baka isa ba, Ammar. Dole ka zo a yi biki na al'ada tare da na ƴan ƙannanka. Abin da ya saka ni kira kama shine Jannat ke son a kwashi ribar da ta samu na wannan shekarar cikin dukiyar gadonta, a gina mata masallaci wa marigayi Kabiru, domin ladan ya dinga cin masa. Amma na jima ban ga yarinya mai hankali da nutsuwan mamana ba. Na daɗe ban ga yarinya mai ƙarancin shekaru da ƙuruciya wacce take da zarfin tunani da hangen nesa irin mamana ba. A yau ta sake burge ni. Har sai da na share hawayen farin ciki da yin alfaharin samun ɗiya kamar ta. Kada ga ko saninsa ba ta yi ba. Ba ta tashi tare da shi ta san daɗinsa ba. Amma ta zurfin tunanin da ta ga ya kamata a ɗiba wani abu a cikin dukiyar da ya bar mata, a gina mata ɗakin Allah. Tabbas wannan abin farin ciki da yin alfahari ne. Tabbas Kabiru ya bar ɗiya ta gari, wacce ba zai gushe yana alfahari da ita ba, yana kwance a ƙarƙashin ƙasa. Yanzu abin da nake so shine ka zauna kai mana zane mai kyau da ya amsa sunansa zane. Zane irin wanda idan an gina shi a tsaye zai zama abin kallo da kwatance. Ni kuma zan zuba dukiyar ta na haɗa da nawa kasan wajen tabbatar da cewa an gina shi a yadda yake, ba tare da jin ƙyashin nawa za a kashe ba." Abba ya ƙare magana yana jin sautin ajiyar zuciyar da Ammar Ciro mai sauƙi. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a jibi da yadda Allah inda zan kamo kashi na 16. Na gode da kasancewa ku a tashar Tsakar Gida.